والصلاة والسلام على من نزل إليه روح الأمين بكلام رب العالمين وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisa mai albarka, majalisar Sheikh Abdullah Mahmud Adam da ke nan tsohuwar kasuwa, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Saboda bulaguro da ta za sama malam, saboda haka za mu kasance tare da ku kafin malam ya dawo. Yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026. Saboda haka Allah ya ba mu ikon dace. A jiya malam ya karanta aya ta 17, yau za mu tashi aya ta 19.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. A jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani yadda ya yarda da muminai wa'inda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya a ƙarƙashin bishiya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani zai ba su lada ko kuma zai saka musu ta hanyar buɗi, buɗi wanda yake mafi, wanda yake kusa, wanda shine sulhul Hudaybiya. To sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa maghanima kathiran, ay wa athabahum maghanima kathiratan. Allah subhanahu wataala zai ba su sakamako na ganimomi masu yawa, ya'khuduna, wanda za su ɗauki wannan ganima. Wa kana Allahu azizan hakima. Lalle Allah subhanahu wataala mabuwayi ne, hakiman, mai hikima cikin hukuncinsa. Shine cikin hikimarsa ya hukunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su taso tun daga garin Madina domin yin umra, amma kuma Allah subhanahu wataala ya hukunta rashin yin umrar tasu a wannan shekara sai shekara mai zuwa. Shine wa kana Allahu azizan hakima. Lalle Allah mabuwayi ne, hakiman, mai hikima ne cikin al'amuransa. Na'am.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wa'adakum Allahu maghanima kathira. Lalle Allah subhanahu wataala ya yi muku alƙawarin za ku samu ganima mai yawa, ta'khuduna, wadda za ku ɗauki wannan ganima. Fa'ajjala lakum hadhihi, sai Allah subhanahu wataala ya gaggauto muku da wannan. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, kuma Allah subhanahu wataala ya kame hannun mutane gabarinku ta yadda ba su samu sun yaƙe ku ba. Walitakuna ayatan lil mu'minin, kuma yin hakan dan ya zanto aya ce, abin lura ne ga mu'minai. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma Allah subhanahu wataala zai nusantar da ku tafarki madaidaici. Allah ce wa'adakum Allahu maghanima kathira. Allah subhanahu wataala ya yi muku alƙawarin ganima mai yawa wadda za ku ɗauka, za ku samu. Fa'ajjala lakum hadhihi, sai ya gaggauto muku da wannan. To a nan wajen malaman sun yi saɓani. Wasu suka ce wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khuzunaha, suka ce ganima na Khaybar, fatu Khaybar, da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su je su buɗe Khaybar su samu ganima a can. Wasu kuma suka ce a'a, ba fatu Khaybar ba, ana nufin dukkan wani futuhat da za a yi bayan wannan sulhul Hudaybiyya da aka yi, wadda za a yi har zuwa Allah ya tashi alkiyama. Duk wani futuhat da za a yi da wani ganima da za a samu, shi ake nufi a wannan ayan. Shi yasa aka ce wa'adakum Allahu maghanima kathira.
Fa'ajjala lakum hadhihi, sai Allah subhanahu wata'ala ya gaggauto muku da wannan. Wannan wanda Allah ya gaggauto muku shine sulhul Hudaybiyya, wadda sulhun nan da aka yi mun je a jiya ko shekaran jiya bai yi wa wasu daɗi ba. Sulhu ne wadda aka gina shi akan zalunci, kuma a shekara mai zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo ya yi umara da suka faɗa ɗin ma, cewa suka yi a cikin bunut na wannan sulhu, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zuwa, idan ya zo garin Makka, iya tsawon kwana 3 zai yi. In yi kwana 3 zai fice ya bar garin Makka. Sannan kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zuwa, ba zai ɗauki makami ya zo ba, sai silahul musafir, sai dai irin makamin da matafiyi zai ɗauka don ya kare kansa, amma ba makami ba ne da za ka yi yaƙi da shi. Haka aka zo aka wannan sulhu na zalunci. To shi ne Qatada yake cewa abin da ake nufi da wannan fa'ajjala lakum hadhihi, Allah ya gaggauto muku da wannan, shine sulhul Hudaybiyya, wadda kafin sulhul Hudaybiyya musulmai da kafirai ba sa zama waje ɗaya, kawai in kaga su masu yaƙi ne. To amma a cikin bunut na wannan sulhu an yi yarjejeniyar za a tsagaita wutar yaƙi tsawon shekara 10. Za a yi shekara 10 ba wanda ya yaƙi kowa. Hakanan mutumin Madina, musulmai za su zo garin Makka su yi umra su koma, ba wanda zai taɓa su. Su ma kuma Ƙuraishawa idan suka buƙaci zuwa Madina za su shiga Madina su wuce, ko su je Sham, ko su tafi duk inda za su je, ba wanda zai taɓa su tsawon shekara 10. Haka aka yi wannan alkawarin. Musulmai sun kiyaye wannan alkawarin. Ƙarshe ma su ne suka saba wannan alkawarin, saboda a cikin bunut na wannan sulhu da aka yi an rubuta cewa man arada an yadkhula fi aqdi Muhammadin wa ahdihi dakhal, wa man arada an yadkhula fi ahdi Quraish dakhal. Duk wanda ya so ya shiga cikin yarjejeniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga. Duk wanda aka taba shi daga cikin waɗanda suka shiga kawance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar an taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wanda ya so ya yi kawance da Qurayshawa, shi ma zai yi kawance da su. Idan musulmai suka taba wanda ya kawance da Qurayshawa, kamar sun taba Qurayshawa ne. To saboda haka duk wanda ya taba wani a tsakanin wannan, to shi ne ya saba alkawari, wannan sulhun da aka yi, yarjejeniyar da aka yi. Haka nan su Qurayshawa su ne suka warware wannan alkawarin, suka afkan ma wadda suka yi alkawari, suka yi yarjejeniya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka shiga cikin sulhun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka afka musu, suka je suka yaƙe su, suka kwashi dukiyarsu. Ƙarshe wannan shine sanadiyya ma da aka zo aka yi fatuhu Makka. Shine ce fa'ajjala lakum hadhihi, Allah ya gaggauto muku da wannan sulhu, wadda sulhun ƙarshe ya zama musu alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafarrugi da yin da'awa ga Larabawan ƙauye, wadda a wannan lokacin kafin a yi wannan sulhu ba a samu wannan daman ba. Kullum ana tunanin yaushe za a fita a je a gwabza, ko kuma yaushe za a kawo muku hari ku kare kanku. To amma da aka yi wannan sulhu, sai aka ajiye yaƙi tsawon shekara 10. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tafarrugi wajen da'awa, yana kiran Larabawan ƙauye, yana kira. Haka nan Larabawan ƙauyuka suka zo suka musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ƙarfi ta yadda har ya zamto ya fi ƙarfin ma Qurayshawa. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, Allah subhanahu wataala ya kame hannun mutane gabarin ku. Lokacin da aka zo umara, wasu daga cikin mutanen Makka sun fito da makamai, sun kawo hari ma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a yi sulhu kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasara akan su, ya kama su. Haka nan manzo Allah ya musu afuwa ba tare da an gwabza yaki ba. Kaga Allah ya kame hannunsu ba tare da sun yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata da yara kanana da tsofi da aka bari a garin Madina, Allah subhanahu wataala ya kame hannu munafikai da kuma Yahudawa, su ma ba su samu sun yaƙe, sun kai musu hari ko sun yaƙe su ba. Shine wa kaffa aydiyan nasi ankum, Allah ya kame hannun mutane gabarin ku. Walitakuna ayatan lil mu'minin, dan haka ya zamto aya ne ga mu'minai, Ya zamanto izna ne ga mu'minai. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma Allah subhanahu wataala zai nusantar da ku tafarki madaidaici. Na'am.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa ukhra lam taqdiru alaiha, sannan Allah subhanahu wataala ya yi muku alkawarin wani garin ma da lam taqdiru alaiha, wadda ba ku da iko, ba za ku iya shiga wannan garin da ƙarfi ba. Kada ahata Allah biha, wadda Allah subhanahu wataala ya kewaye muku wannan gari. Wa kana Allah ala kulli shay'in qadira, lalle Allah subhanahu wataala mai iko ne akan dukkan komai. Wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allah biha. Ita ma wannan ayar sun yi saɓani akai. Wai suka ce wa ukhra lam taqdiru alaiha, suka ce shine Khaybar. To amma wannan shi ma magana ne mai rauni. Malamai suka ce ba a cewa wani ya gagar shiga gari kaza sai idan ya nufi garin, ya zo gab da garin, bai samu damar shiga ba, shine za a ce wani ya gagar shiga garin. To amma Khaybar tun ci asali ma daman ba su nufi Khaybar ba, to ya za a ce wannan ayan tana magana akan Khaybar? To shi yasa suka ce wannan ayan tana magana akan fatuhu Makka ne, shine wa ukhra lam taqdiru alaiha. Akwai wata ganimar ma da Allah subhanahu wataala da zai baku wadda baku da iko a kansa. Kada ahaba Allah biha, Allah subhanahu wataala ya riga ya kewaye ta. Wa kana Allah ala kulli shay'in qadira, lalle Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Komai yana ƙarƙashin kulawa ta Allah subhanahu wataala da gudanarwarsa. Na'am.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Walau qatalakum alladhina kafaru, Allah subhanahu wataala ya ce walau qatalakum alladhina kafaru, da kafirai wayanda suka kafirta da sun yaƙe ku, lawallawul adbar, da sun juya da baya a guje, thumma la yajiduna waliyan wala nasira, sannan ba za su samu waliyan, majibancin al'amari wanda zai jibanci al'amarinsu ba a wannan yaƙin, wala nasiran, haka nan ba za su samu mai taimako ba wanda zai taimake su. Walau qatalakum alladhina kafaru, ay walau qatalakum kuffaru Makka ko kuma Quraish Makka, da Qurayshawa sun yaƙe ku, sun fito sun yaƙe ku, lawallawul adbar, da sun juya da baya, da ku ne Allah subhanahu wataala zai ba ku nasara. Wannan ma albishir ne Allah subhanahu wataala yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa da Qurayshawa sun fito ba a yi wannan sulhun ba, sun yunkurin a gwabza tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to da sun juya da baya a guje. Thumma la yajiduna waliyan, sannan kuma ba za su samu wani majibancin al'amari wanda zai jibanci al'amuransu ba, wala nasiran, ba za su samu mataimaki ba wanda zai taimake su a wannan yaƙi da za su yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Nasara za ta kasance ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl, ai wannan sunnar Allah ce subhanahu wataala wacce ta gudana a cikin halittunsa. Sunnar Allah subhanahu wataala ce wacce ta riga ta gabata kafin ma wannan lokacin ya zo. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka samu wanda zai canja sunnar Allah subhanahu wataala ba. Na'am.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum, Allah subhanahu wataala shine ya kame hannun kafirai mushrikai gabarinku, ba su yaƙe ku ba, wa aydiyakum anhum, kuma shine ya kame hannayenku gabarinsu, ba ku yaƙe su ba, bi batni Makka, a cikin garin Makka, min ba'di an azfarakum alaihim, bayan Allah subhanahu wataala ya ba ku dama a kansu, ya ba ku nasara a kansu. Wa kana Allah bima ta'maluna basira, Lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai gani ne dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum. Allah subhanahu wataala shine ya kame hannun mushrikan Makka, ba su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa aydiyakum anhum, kuma shine ya kame hannayenku, ba ku yaƙe su ba a lokacin sulhul Hudaybiyya. Min ba'di an azfarakum alaihim, bayan ya ba ku iko da dama a kansu. Fasaru tahta sultanikum, sai suka zamto sun shiga ƙarƙashin ikonku. Wa haula al-mushrikuna hum alladhina kharaju ala askari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Hudaybiyya. Kuma wayannan mushrikan su ne wanda suka fita suka je mu'askar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda sojojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Manzo Allah ya samu dama a kansu, amma kuma manzo Allah, Allah ya kame hannayen manzo Allah da sahabbansa, ba su yaƙe su ba. Kuma Allah subhanahu wataala shi ma ya kame hannayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ba su yaƙi mutanen Makka ba, bayan Allah subhanahu wataala ya ba su dama a kansu. Wa kana Allah bima ta'maluna basira. Kuma su wayannan wanda Allah subhanahu wataala ya ba da dama a kansu, su mutum takwas ne kafin a yi sulhun nan. Su ne suka hau dawakai suka zo, har ma suka yi ta harba kifiyoyi cikin muhaskar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sahabban manzo Allah suka samu dama a kansu, suka kamo su, suka zo da su gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya yi musu afuwa, ya sake su, suka tafi. To shine Allah yake cewa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, shine kame hannayensu gabarin ku, ba su yaƙe ku ba. Wa aydiyakum anhum, kuma ya kame hannayenku, kuma ba ku yaƙe su ba. Bi batni Makka, a cikin garin Makka, min ba'di an azfarakum alaihim, bayan ya ba ku nasara a kansu. Wa kana Allah bima ta'maluna basira. Lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai gani ne, mai kula da al'amuran da kuka kasance kuna aikatawa. La takhfa alaihi khafiya, babu wata abu mai ɓuya, babu wani abu mai ɓuya da zai ɓuya ilimin Allah subhanahu wataala. Na'am.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء، لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Allah subhanahu wataala ce humul ladina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala, wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka katange ku, suka hana ku isa zuwa ga masallaci mai alfarma. Wal hadiya ma'kufan, alhalin hadaya an tsare ta, an yabluga mahilla, bata isa zuwa ga wurin da za a soke ta ba. Walaula rijalun mu'minuna, ba dan wasu mazaje muminai ba, wa nisa'un mu'minatun, da wasu mata waɗanda suke muminai, lam ta'lamuhum, wadda ku ba ku san su ba, amma suna cikin garin Makka, an taɓa'uhum, ba dan kada ku je ku take su da dawakanku ba, ku kashe su ba ku sani ba, ku yaƙe su. Fatusibakum minhum ma'arratun, fatusibakum ma'arratun, sai laifi ko kuma zunubi ya same ku, bi ghairi ilm, ba tare da kun sani ba. Liyudkhila Allah fi rahmatihi man yasha, domin Allah subhanahu wata'ala ya shigar da wanda ya so cikin rahmansa. Law tazayyalu, da za su ware su koma gefe, la'azzabna alladhina kafaru, da mun azabtar da waɗanda suka kafirce Allah subhanahu wata'ala, minhum, daga cikin su, azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce humul ladina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala. Yana nufin kuffaru Quraishi, su ne Qurayshawa, kafiran Qurayshawa wanda suka yi inkarin tauhidin Allah subhanahu wata'ala. Wa saddukum anil masjidil haram, suka katange ku yawmal Hudaybiyya, a ranar Hudaybiyya, suka hana ku shiga zuwa ga masallaci da alfarma. Wa saddukum anil masjidil haram, suka hana ku shiga ku isa zuwa ga masallaci mai alfarma. Wal hadiya ma'kufa, ay wa mana'ul hadiya ay yabluga mahillahu, Suka hana hadaya ta isa zuwa gurin da za a yanka ta ko za a soke ta. Wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla walaula rijalun mu'minuna. Allah subhanahu wataala ce ba dan wasu mazaje muminai ba wayanda suke cikin garin Makka, amma suna ɓoye imaninsu saboda su masu rauni ne, ba za su iya bayyana imaninsu ba. Wa nisa'un mu'minatun, haka nan ba dan wasu mata waɗanda suke muminai ne, su ma masu rauni, suna ɓoye imaninsu, amma sun yi imani da Allah, suna cikin garin Makka suna ɓoye imaninsu, ku kuma ba ku san su ba. Lam ta'lamuhum, ku ba ku san da cewa wa'annan mu'minai ne sun yi imani da Allah subhanahu wataala ba. An taba'uhum, sai ku take su da dawakanku, ku shiga yaƙi, Allah sai ya bar ku ku shiga ku yaƙe su, ku haɗa da su, ku kashe su. Fatusibakum ma'arratun bighairi ilm, sai zunubi ya same ku, zunubin abin da kuka aikata na kashe su ta hanyar yin kafaran kisa da kuka yi musu. Wannan zunubi sai ya same ku bighairi ilm, ba tare da kun sani ba. Saboda idan mutum ya muminai idan suka yaƙi muminai ‘yan uwansu wanda suke gari da ake yaƙi da wannan garin, kuma alhalin su ba tare da sun sani ba, wani mumini ne ya ɓoye imaninsa ba tare da kun sani ba, kuka shiga kuka afka musu, kuka yaƙe su, kuka kashe su, da su da kafirin duk kuka haɗa su kuka kashe, sai daga baya ya bayyana cewa waɗannan su mumini ne. To abin da ke kanku shine kafara za ku yi, amma babu diya, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul Nisa'i: wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min. Kaga fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min fa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga abin da aka in dai wannan mutum mumini ne amma yana zanne a garin kafirai, ku ba ku sani ba, yaƙi ta haɗa ku sai kuka haɗa da shi, to abin da ke kanku shine tahriru raqabatin mu'mina, shine a yanta baiwa wacce take mu'mina. In wannan bai samu ba, a yi azumin wata 2 a jere. Kaga Allah subhanahu wataala bai sanya cewa za a yi biya diya ba. To shine fatusibakum ma'aratun bighairi ilm, a sanadiyyar haka sai zunubi ya same ku na kisa su bighairi ilm, ba tare da kun sani ba. Liyudkhil Allah fi rahmatihi man yasha, domin Allah subhanahu wataala, Allah kuma yayi haka ne dan ya shigar da wanda ya so cikin rahmarsa. Rahmarsa anan malamai suka ce ana nufin al-islam, domin Allah subhanahu wataala ya shigar da wanda ya so cikin musulunci, domin Allah subhanahu wataala ya shigar da Domin Allah subhanahu wataala ya shigar da wanda ya so cikin musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya hana ku yaƙi lokacin da kuka zo umara, har aka samu aka yi sulhu Hudaybiya. Kuma daga baya mutanen Makka da dama wanda ma suka zo, kamar Suhail ibn Amr, wanda ya zo shi ne ma ya zo aka yi sulhu da shi, ya ta tsananta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma Abu Jandal ɗansa ne, Abu Jandal ɗansa ne ya fito kuma ya ce wannan shine farko wanda zan fara ɗabbaka wannan sulhu a kansa, ya kama Abu Jandal ya koma da shi. To dai shi ma yana daga cikin waɗanda suka musulunta, wanda akwai yaƙin da aka yi ma har aka kama shi a matsayin fursunan yaki. Manzo Allah sallallahu alaihi, Sayyidina Umar ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin makiyinka ne ya Rasulullah, ya kuntata maka, ka bani dama in sare kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Umar, ka yi haƙuri Umar, wata rana Suhail bin Amr zai tsaya a wani mawkifi, wannan mawkifin kuma sai ya burge ka. Wadda kuma haka aka yi. Bayan an yi Fathu Makka, akwai mutanen da suka yi ƙoƙarin kangarewa Suhail bin Amr, ko kuma Suhail bin Amr shine wanda ya tashi ya tsaya ya nusantar da su, ya ja kunnen su, kuma suka dawo. Kaga wannan shine mawkifin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Sayyidina Umar, yace yudkhilullahu fi rahmatihi man yasha, dan Allah subhanahu wataala ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa, wadda rahamar tashi ita ce musulunci. Kuma haka aka yi, suka zo daga baya da dama suka zo suka shiga cikin musulunci, wasu kafin fatuhu Makka, wasu kuma bayan fatuhu Makka. Law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru minhu azab, law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru, law tazayyalu Da za su ware su koma gefe, da muminai waɗanda suka yi imani suke cikin garin Makka masu rauni, waɗanda suke ɓoye imaninsu, da za su ware su koma gefe. Allah subhanahu wataala ya ce la'azabna alladhina kafaru, ay lasallatnakum alaihim, da sai mu ɗaura ku akan su, ku shiga kuma ku yaƙe ku samu nasara. Shine la'azabna alladhina kafaru, da sai mu la'azabna alladhina kafaru, da sai mu yi azaba ga wayanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, minhum azaban alima, daga cikin su mu yi musu azaba mai raɗaɗi. Na'am.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce id ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyata al-jahiliyya, lokacin da kafirai wayanda suka kafirce Allah subhanahu wa ta'ala suka sanya wa zukatansu, id ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata, lokacin da kafirai wayanda suka kafirce Allah subhanahu wa ta'ala suka sanya wa kansu zukatansu hamiyatal jahiliya, kiyayya irin na jahiliya. Fa anzala Allah sakinatahu ala rasulihi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da nutsuwarsa ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alal mu'minin, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da nutsuwa ga mu'minai, wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya lazimta musu kalmar taqwa, wa kanu ahqqa biha, kuma su ne suka fi cancantar wannan kalmar, wa ahlaha, kuma su ne ma'abota wannan kalmar. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, lalle Allah ya kasance masani ne dangane da dukkanin komai. In ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyata al-jahiliyya, lokacin da kafirai waɗanda suka kafirce Allah subhanahu wataala suka sanya wa zukatansu kiyayya irin ta da ta'assubanci irin ta jahiliya. Fa anzala Allah sakinatahu ala rasulihi, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da nutsuwarsa ga manzansa, wa ala almu'minin, haka ne ya saukar da nutsuwa ga mu'minai. A wani lokaci ne? A lokacin da aka zo za a rubuta sulhu. Lokacin da aka zo za a rubuta sulhu, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a rubuta bismillahir rahmanir rahim, suka nuna sam su ba za a rubuta bismillahir rahmanir rahim ba, sai dai a rubuta bismika allahumma. To shi ne lokacin da Allah subhanahu wataala ke faɗa, lokacin da suka sanya wa zukatansu kiyayya ta jahiliya da ta'assubanci ta jahiliya. Kuma haka nan da za a rubuta hadha ma qada Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, Muhammadun Rasulullahi, suka ce sam su ba za a yi haka ba. Law kunna na'lamu annaka rasulullahi lattaba'naka, suka ce ai da mun san kai manzo Allah ne da mun bi ka, da ba yi wannan jayayyar ba. Saboda haka san ba za a rubuta Muhammadu Rasulullah ba, sai dai a rubuta Muhammadu ibn Abdullah, sai dai a rubuta Muhammad dan Abdullah. Manzo Allah kai ce a rubuta Muhammad dan Abdullah, wallahu ya'lamu inni la rasuluhu, Allah ya san cewa ni manzon sa ne, ko da ko sun yin kari. To haka na aka rubuta. Shine hamiyatul jahiliya, wannan shine hamiyatul jahiliya da suka sa a zukatansu. Wa alzamahum kalimatu taqwa, Allah subhanahu wataala sai ya saukar da nutsuwa bayan sahabbai hankalinsu ya tashi, ta yaya za ba za a rubuta bismillahir rahmanir rahim ba, ta yaya ba za a rubuta Muhammadu rasulullah ba? Hankalinsu ya tashi kamar su zare takobi a shiga ayyaki a wannan lokacin. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, a wannan lokacin sai Allah subhanahu wataala ya saukar da nutsuwa ga manzansa, ya saukar da nutsuwa ga mu'minai, hankali ya kwanta. Wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma Allah subhanahu wataala ya lazimta musu kalmar taqwa wadda ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wasu malaman suka ce kamar Qatada ya ce ana nufin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce kalimatu taqwa wadda Allah subhanahu wataala ya lazimta wa mu'minai.
Ala kulli hal, da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, in ka kula zaka ga duk dai ƙarshe ma'ana ɗaya, kusan ma'ana ɗaya suke ba da. Wa kanu ahqqa biha, kuma mu'minai su ne suka fi cancanta da wannan kalma ta la ilaha illallah, wa ahlaha, kuma su ne ma'abota wannan kalma ta la ilaha illallah. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, lalle Allah subhanahu wata'ala masani ne dangane da dukkanin komai, babu wani abu da yake ɓuya gare shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya san cewa wannan sulhu da aka yi zai zama wa mu'minai alheri, kuma ƙarshe alherin ya zame musu. Na'am.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mafarki sun zo garin Makka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa sahabbansa cewa lalle lalle shi yayi mafarkin cewa za su shiga garin Makka. Shi ne Allah subhanahu wataala ne yake cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Lalle Allah subhanahu wataala ya gaskata wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mafarkin da yayi da gaskiya na cewa la tadkhulunna al-masjid al-haram, lalle za ku shiga, tabbas za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah, in Allah ya so ya yarda za ku shiga wannan masallacin aminina, kuna amintattu ba tare da wani abu ya shafe ku ba. Muhalliqina ru'usakum, ay hala kaunikum muhalliqina ru'usakum, alhalin kuna masu aske kanku, wa muqassirina la takhafun, wasu kuma suna masu sai gashin kansu, suna rage gashin kansu. La takhafun, ba kwa tsoron komai. Fa'alima ma lam ta'lamu, Allah subhanahu wataala ya san abin da ku ba ku sani ba. Faja'ala min duni dhalika fathan qariba, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya kafin shigan da za ku yi zuwa garin Makka ya sanya muku fathan qariba, buɗi wanda yake na kurkusa, shine sulhul Hudaybiyah. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, lalle Allah subhanahu wataala ya gaskata wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama mafarkin da yayi da gaskiya. La tadkhulunna al-masjid al-haram, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga masallacin mai alfarma, shine Baitullahi al-Haram, ɗakin Ka'aba, aminina, suna amintattu, la takhafuna ala shirki, ba kwa tsoron ma'abota shirka, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, wasu ku za su aske kansu, wasu kuma za su rage gashin kansu. Fa'alima Allah min alkhairi wal maslahati fi sarfikum an Makka, Allah subhanahu wataala ya san abubuwan da ke cikin wannan sulhu na alkhairi da maslaha ta hanyar yadda ya kautar da ku ba ku samu kun shiga Makka ba a wannan shekara, kuma koma aka sulhu ko koma a wannan shekaran ba ku shiga garin Makka ba, sai daga baya wanda za ku zo ku shiga wannan garin. Fa'alima ma lam ta'lamu antum, Allah subhanahu wataala ya san abin da ku ba ku sani ba. Faja'ala min duni dhalika fathan qariba, ay faja'ala min duni dukhulikum Makkata alladhi wa'adtum bihi. Allah subhanahu wataala sai ya sanya shigarku kafin shigarku Makka wanda aka yi muku alkawari, sai ya sanya muku fathan qariba, buɗi wanda yake na kurkusa, wa huwa hudnatu sulh Hudaybiyya wa fathu Khaybar, shine sulhun da aka yi na sulh Hudaybiyya da kuma fatu Khaybar, wanda daga baya kuma aka zo shekara mai zuwa aka zo aka yi, daga baya kuma aka zo aka yi fathu Makka, wanda wannan shi ma fatu ne mai girma, wanda a sanadiyarsa ne ma garin Makka gabaki ɗaya ta koma hannun musulmi. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiko da annabinsa bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da kuma addini na gaskiya, liyuzhirahu ala ad-dini kullihi, dan ya ɗaukaka shi akan addinai gabaki ɗaya. Wa kafa billahi shahida. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya isa a matsayin shaida. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil huda, da shiriya, ay bil bayan al wadih, da bayani wanda yake a fili, wa dinin Islam, da addinin Musulunci. Wasu kuma malamai suka ce arsala rasulahu bil huda shine suka ce al ilmun nafi', ana nufin ilimi mai amfani shine al huda. Wa dinil haqq kuma shine suka ce al amalun nafi', aiki mai amfani shine dinul haqq. Liyuzhirahu ala ad-din kullihi, domin Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka wannan addini, ya ɗaura shi akan addinai gabaki ɗaya. Wa kafa billahi shahida. Lalle Allah subhanahu wataala ya isa a matsayin shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar bi'izzi azizin aw bi dhulli dhalil, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan al'amari, wannan addinin Musulunci sai ya isa inda dare da yini suka isa, bi izzi azizin aw bi dhulli dhalili, da ƙarfin mai ƙarfi ko kuma da ƙasƙancin mai ƙasƙanci. Kai kana da ƙarfi, kana ƙoƙarin ka hana addinin Musulunci ya shigo ƙasar ka, kana yaƙi da shi ta ƙarƙashin ƙasa, kuma ya cinye ma gida gaba ɗaya. Matarka ta musulunta, ‘'ya'yanka sun musulunta, wataƙila ma mataimakinka a ofis shi ma ya musulunta, baka sani ba. Abin da yake faruwa a ƙasashen da suke tsananta wa musulmai kenan. To za ka samu addinin Musulunci yana yaɗuwa sama da ko'ina. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar bi'izzi azizin aw bi dhulli dhalil. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah zawali al-ard fara'aytu masharikaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mun kasa gabaki ɗaya, fara'aytu masharikaha wa magharibaha, na gama mafudar rana, na gama faɗar rana, kuma lalle al'umma ta mulkin su sai ya isa inda Allah subhanahu wataala ya nuna mu. Lalle kenan mulkin addinin Musulunci sai ya isa mafudar rana da kuma mafaɗarta. Na'am.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah subhanahu wataala ya ce Muhammadun Rasulullah. Lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, wayanda suke tare da shi, sahabbansa, wayanda suke tare da shi akan addininsa, ashidda'u 'alal kuffari, siffar su su ne shine ashidda'u 'alal kuffari, su din masu tsanani ne ga kafirai idan aka haɗu a filin daga. Ruhama'u bainahum, masu jin tausayin junansu ne a tsakaninsu. Tarahu, zaka gansu ruk'an, suna masu sujada, suna masu ruku'i, sujadan, suna masu sujada, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalar Allah, falala daga wajen Allah, wa ridwana, hakanan suna neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim, simahum, alamar su, fi wujuhihim, tana cikin fuskar su, min athari sujud, daga alama, daga gurabe na sujada ake gane alamar su. Zalika mathaluhum fit Tawra, wannan shine siffarsu. Mathaluhum ay sifatuhum. Zalika mathaluhum fit Tawra, wannan shine siffar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura. Wannan siffar da kuka ji an faɗa na cewa su masu tsanani ga kafirai idan aka haɗu a filin daga, sannan kuma su masu tausayin junansu ne, kuma za ka gansu masu sujada ne, masu ruku'i ne, suna ruku'i suna neman falalar Allah da yardarsa. Wannan shine siffarsu a cikin Attaura. Wa mathaluhum fil Injili, siffarsu a cikin Injila kuma shine kazar'in, kamar tsiro ne ko kuma shuka ne da aka shuka shi. Kazar'in akhraja shat'ahu, kamar shuka ne da aka shuka shi ya fitar da wannan, ya fitar da ‘ya'yansa, ya fitar da rassa kanana. Shaba fa'azarahu, kuma ya karfafe shi, fastaghlaba, sai ya kauri, fastawa ala suqi, ya daidaita akan kafarsa. Yu'jibu dhurra'a, yana burge manoma idan suka kalla yadda wannan shukan yayi kyau. Liyaghiza bihim al-kuffar, dan Allah subhanahu wata'ala ya bakanta wa kafirai da su. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat, lalle Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mu'minai waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai alkawari, minhum maghfiratan wa ajran azima, gafara da kuma lada mai yawa. Wannan aya aya ce mai girman gaske da take bayanin falalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsu a cikin wannan addini na musulunci. Allah ce Muhammadu Rasulullah, lalle annabi Muhammad manzo Allah ne, wallazina ma'ahu, wa'anda suke tare da shi, ay wallazina ma'ahu ala dinihi, wa'anda suke tare da shi akan addininsa, ashidda'u ala al-kuffar, masu tsanani ne ga kafirai a filin daga, ruhama'u bainahum, masu jin tausayin junansu ne. Tarawun ruk'an sujjadan, zaka gansu suna ruku'i, suna halin suna ruku'i, alhalin suna sujada, lillahi fi salatihim, suna yi wa Allah subhanahu wataala sujada, suna yi wa Allah subhanahu wataala ruku'i a cikin sallarsu. Yarjuna rabbahum an yatafaddala alaihim, suna fatan ubangijinsu ya yi musu falala, ya shigar da su aljanna, ya yarda da su. Simahum fi wujuhihim, ay alamatu ta'atihim lillahi zahiratun fi wujuhihim min athar sujud, alamar yi wa Allah biyayya tasu zaka ganta a bayyana take a fuskar su daga gurabe na sujada. Zalika mathalun fi Tawra, wannan shine sifar su a cikin at-Taura. Wa mathalun fil Injili, sifar su a cikin Injila kuma ka sifati zar'in kenan, ka zar'in, kaman tsiro ne da aka shuka shi, akhraja shaba'ahu, ya fitar da kafafunsa da kuma rassansa a gefe. Wannan kuma rassan suka yi ta yawa, kamar tsiro ne da guda ɗaya da aka shuka shi sai ya fito, da ya fito kuma sai ya rassa, bayan ya rassa kuma rassan su ma suka karu suka yi yawa. Akhraja shaba'ahu fa'azarahu, wannan rassan sai suka karfafi juna, ai fa qawwahu, sai suka karfafe shi. Fastaghlaba fastawa ala fastaghlaba, yayi kauri, fastawa ala suqi, ya daidaita a bisa kafarsa, akan kafarsa. Yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar, yu'jibu zurra'a, yana burge manoma idan suka kalli, liyaghiza bihim al-kuffar, dan Allah ya bakanta wa kafirai da su. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat, wa'ada Allahu alladhina amanu, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yayi alƙawari ga mu'minai wanda suka aikata na ƙwarai, aiki na ƙwarai, minhum maghfiratan wa ajran azima, yayi musu alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. Wannan aya aya ce mai girma wadda tana buƙatar bayanai masu yawa. Insha Allah, Allah kai mu gobe da rai da lafiya, to bayanai za su zo insha Allah ta'ala.
A nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka faɗa ya zama to kuskure ko tuntuɓen harshe saboda ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana. Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yayi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya masa a mizaninsa na kyawawa. Mu kuma da Allah ya azurta mu da halartar wannan majalisi mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da dukkan ilimi da muka ji. Yan uwa da suka zo daga nesa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da su mawqifin su lafiya cikin aminci. Na'am, agarmakumullah, akwai ‘yan uwa da yawa da suke neman addu'a. Akwai wani ɗan uwa da barayi sun gallaza masa, sukan yawan shiga gidansa. Ya ce malam da Allah ya sanya shi cikin addu'a. Sannan akwai magana da malam ya yi game da zakka, musamman ya yi ishara da masu tirerori a garin nan. Ya ce shi Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da waɗannan tireloli ɗin, amma yakan jin kunci a zuciyarsa yayin da zai cire zakka. Ya ce saboda haka yana son malam ya sanya shi cikin addu'a, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ƙwarin gwiwa da zai cire wannan zakkar, insha Allah. A saurara, a saurara, a saurara.
Wanda suke buƙatar addu'o'i, Allah ya biya musu bukatunsu, da wanda ma ba su yi faɗa ba, Allah ya biya musu bukatunsu. Kuma shi ma wannan bawan Allah da yake so ya fitar da zakka amma yake jin kunci a ransa, muna fatan Allah ya cire masa wannan kuncin a cikin ransa, ya samu ya fitar da wannan zakka. Kuma wannan fitar da zakka, gwara ma ka samu ka fitar, dan idan baka fitar da zakkan ba, akwai ranar da zai zo Allah subhanahu wataala yake cewa yawma yuhma alaihim fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadha ma kanastum li anfusikum wa dhuqu ma kuntum taknizun. Idan baka fitar da zakka ba, to akwai ranar da za ta zo za a tara wannan dukiyar da ka kika fitar mata da zakka, a mulmula shi ya zama to kamar dutsen goga a cikin wuta, a dinga goga maka shi ta fuskarka, a dinga goga ma shi ta bayanka, ta gefenka, ta gefenka, a ce maka hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine dukiyar da kuka taskance kuka kika fitar da zakka a cikin ta. Saboda haka muna fatan Allah ya baka ikon fitar da zakka. Wannan kunci da kake ji, Allah ya fitar maka, ba kai kadai ba, da dukkan wanda suke jin kunci da wanda ma ba sa so su ji an kama musu sunan zakka, Allah ya sa su dinga fitar da zakka. Kuma wanda suke buƙatar addu'a, Allah ya biya musu buƙatunsu. اللهم اقض حوائجنا وحوائج من اوصانا بدعائك يا رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.